Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran ma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lalle muna sake jingina godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu zuwa ga wannan bigire mun sallah a wannan masallaci mai albarka insha Allah tare da ƴan uwa masu albarka. Muna da sallar da muka yi tare da Imam, muna roƙon Allah ya karɓa mana wannan sallah. Allah kuma ya sa yadda muka hadu a wannan masallaci mu hadu a gidan aljanna. Allah ya mana haka. Yau da na so mu fara karatu littafi wanda gajere ne, wanda muka rubuta gajere ne, amma na canza salo saboda abubuwan da nake ganin cewa yana da wajibi akan mu kara sani. Na farko, yana jam kai bayani dangane da abin da yake wajibi akan mu baki da. Dan na fahimci yanzu kowa ya fahimci abin da yake wajibi akan mu. A dalilin shi ne Allah ya halicce mu. Duka mun san wannan asali yanzu. Muka ce mai wannan asali shine kare ta Allah subhanahu wataala shi kare a cikin ibada. Muka yi bayani cewa mutum bai iya sanin wannan asali sai da ilimi. Wallahi yan uwa, ina kara sake fada wannan nasiha ce gare ni, kuma wannan magana da nake yi za ta zama shaida a ran tashi alƙiyama cewa mun zo a nan masallacin, mun zo a nan jansu, kuma mun ga ma 'yan uwa cewa abin da yake wajibi akan dukkan mu baki da shine kare ta Allah subhanahu wataala shi kare a cikin ne ibada. Muna sake fada, ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fada, yana cewa addinun nasiha, addinun nasiha, addinun nasiha, cewa lalle addinin sun ci nasiha ce. So uku yana lalatawa, addinin nasiha, addinin nasiha, addinin nasiha. Sai suka yi mamaki, nasiha kamar ta yaya, ba mu gane ba, fassara muna. Kulna liman, suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gawa, me ake nufi da addinin nasiha? Yace lillah wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. Idan aka ce nasiha, nasiha ya karkasu. Akwai wanda ake yi saboda Allah subhanahu wataala, wato hakkoki, abin da shafi hakkokin Allah subhanahu wataala. Daga cikin wannan hakki mafi girma shine mai tabbatar da tauhidi, sarki Allah subhanahu wataala shi kadai a cikin ibada. Yan uwa, wani zai iya cewa malam jiya ka fada, yau ko kana sake fada, me yasa malam ke fada? Yanzu zan ba da misali. Ga wannan misali, mu ce mun sa ga mutum hannun dama, wannan kuma hannun hagu. Wanda ke hannun dama ya yi sallah shekara 50, ya fi da zakka, a kowace shekara yana hajji, kowace shekara yana zuwa kuma umara. Sai ga wannan gefe nan, duka wannan bai taba yi ba, bai taba sallah ba, bai taba azumi ba, bai taba ibadu ba. Kawai da dinga yau din ya zo ce mana shi so musulunta. Mace ka zo ka musulunta, ya ce eh. Sai muka nakala mai shahada, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, ce ya imani. Musulmi ko ba musulmi ba ne? Mukaddara mu ce washe gari sai kuma zuwa ga Allah. Da aljanna ko ba da aljanna ba ne? Da aljanna ne. Ya taba sallah, amma me ya tabbatar da shi? Ya tabbatar da mai tauhidi. A lokaci ne fa, lokaci ɗan kada ya tabbatar da tauhidi. Wannan shi ma shekara 50 kaga ya sufa tun yana jariri ya fara sallah, mukaddara haka ya sufa, ba zai iya tafiya ba, yanzu ana riƙe shi ne. Amma ga sallah, ga azumi, ga ibadu kala-kala, ga zuwa hajji kowace shekara, ga umra. Amma idan bai gina ayyukansa kan tauhidi ba, duka banza ne, zero, babu lada. Yanzu tambaye ku, wane ne yake wajibi akan mutum ya koyi tauhidi, ko kuwa sallah, ko kuwa zakka, ko kuwa me? Me yake me akan gaba? Tauhidi. So da babu nan tauhidi, duk aikin ka ya me ya rushe. Amma mutum da zai imani da tauhidi, sai a ce washe gari ya kuma zuwa ga Allah. Man kana akhiru kan dakhala janna, da ya imani da tauhidi zai shiga aljanna. Ya samu fahimci cewa ya ko ƴan uwa, hakki na Allah subhanahu hakki na Allah subhanahu wataala shine sirri shi kai a cikin bauta. Wani zai iya ce wannan mun gane sarki Allah bauta, me ake nufi da sarki bauta? Shi na farko a wurin addu'a, jazakallahu khair. Wurin addu'a abin da mutum ba zai iya maka ba face Allah subhanahu wataala shi kare. Saboda akwai abin da mutum zai iya maka, misali Misali, zama da son mu gane wannan ruwa yana can, sun ce malam don Allah turo mu wannan ruwa. Wannan malam zai yi aikatawa, amma abin da mutum ba zai yi aikatawa, misali haihuwa, shin mutum zai yi baka haihuwa? Baki ba da arziki da haihuwa? Allah subhanahu wataala. Wannan ba kiran wani kuwa bayan Allah subhanahu wataala, shi muke nufi nan. Haka wurin yanka, ba yanka ba kuwa facewa Allah subhanahu wataala. Ga wasu za su yanka sai su kira su wani malami ko su wani aljanni. Wannan shirka ce, haramun ce. Idan ka aikata haka, kai ba musulmi ba ne. Ko da ana ce maka Muhammad, ko da ana ce maka Ibrahim, ko da ana ce maka Isma'il, ka fita daga addinin musulunci. Wallahi yan uwa musulmi, babu abin da ke da hasari kamar shirka. Musa Nabi Ibrahim ko ana ce mai abul anbiya da shugaba wurin Hanafiya, kana hanifan musliman wama kana min al-mushrikin. Ya kasance ya kira zuwa ga hanya ta sun tabbatar da cewa a sarki bauta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Mahaifinsa Azar yana ce mai tafi ka je kai tallan gumaka. Annabi ya ce wa zai sai abin da mai babu amfani, la yanfa wala yadur. Afa ta'buduna min dunillahi ma la yadurrukum wala yanfa'ukum. Shin za ku ringa bautawa abin da ba zai iya cutar da ku ba, ba zai iya mai ba amfani da ku ba, ba zai cutar da ku ba. Ka tafi India zaka mutum sai ganga gashi da kato da shi, amma sai ga ya shiga zuwa ga mai sa wani rago, wani macizi, abin da yake bautawa kenan.
Malam, na ga masu
Masu bautar akuya, kaji yayi malo ya ga wanda masu bautar akuya mala a wace kasa?
Nan galibi suna Indiyawa ne, suna da bunsuru biyu da ja da baki.
A nan Libya, Somalia ce. To kaji.
Wata sarƙa gare su da wuya. Kai sama ka taɓa bunsuru nan.
To kaji ko? Busuru, mutum ya mai da busuru abin bauta. Yana ga cewa busuru ne zai iya bashi arziki, busuru ke kare shi. To ina hankalin mutum? Yasa Annabi Ibrahim lokacin da ke mona ya ce afala ta'qilun. Haka Annabi Ibrahim ringa magana da su. Shin za ku ringa taruwa akan wannan gumaka kuna bauta musu? Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Sir da ku da kuke bautawa kuma bayan Allah subhanahu wataala. Annabi Ibrahim, mu duba girman shi wurin kira zuwa ga tauhidi, amma haka ya ji wa kansa tsoron farawa cikin shirka da al'ummarsa. Yace wa junubini wa baniya an na'budu al-asnam innahunna adlalna kathiran minan nas. Ga cewa ya kai Allah subhanahu wataala, ka kare ni, ka nisantar da ni da al'umma ta baki da daga mai farawa cikin mai ba annabin Allah fa yana roƙon Allah ya kare shi ga mai so daga fara shirka gaba da kai ne kai kasara, kai kasara, baka da dawar Allah subhanahu wa ta'ala. Aminatun nasiba, dukkan ayyukan ka ta rushe baki da sai da ka ta yi shekara 40, 50, ka sufa a cikin kana ibada, ka cire zakka, ka yi azumin Ramadana, duka baka lada wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a lakin kafaru bi ayati rabbihim, sun kafirce da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Isa mu sani ya ku ƴan uwa, abin da ya shafi shirka tana da hasari sosai. Ya kamata a kore yaushe muna karatun tauhidi. Tauhidi shi zai gyara muna mujtama. Kun ga wannan unguwannin namu, idan muna tauhidi za mu ga wannan unguwa ta yi fara, ta yi haske da a cikinta. So da tauhidi zai sa mutum yana mai yana gaskiya tsakanin shi da Allah subhanahu wataala. Tauhidi zai sa mutum a cikin kasuwancinsa yana mai yana tsoron Allah subhanahu wataala, bai zalunci a cikin kasuwancinsa. Me yasa? Saboda yana da idikari cewa duk abin da ke aikatawa Allah na mai yana ganin sa. Tauhidi da tauhidi za mu magance duka abubuwan da ke damu mu a unguwannin mu. Kai duka cutar da mutum ke da shi na zuci, da wanda ake gani da wanda babu gani da wanda ba a gani, duka tauhidi zai sa mutum ya warke. Idan mutum na tauhidi ya san cewa abin da Allah ya shi wa ke jarabtar shi da cuta? Allah subhanahu wataala. Wa idza maridtu huwa yashfi. Idan kana ciwo, wa yake warkar da kai? Allah subhanahu wataala. Duka wanda muke sha na magunguna, duka wannan sababi ne, sababi ne wannan, duka hanya ne, sababi ne. Amma wanda ke warkarwa shine wa? Allah subhanahu wataala. Ya kai dan uwa, idan za ka yi tuntuɓe za ka faɗi, kada ka kira sunan wani malami, kada ka kira ya Husaini, kada ka kira Husaini, kada ka kira Hassan. Kai hatta manzon Allah kai yi halitta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kiran sai kai tuntuɓe za ka faɗi. Saboda wannan bigiri nawa ne ne? Na Allah subhanahu wataala. Ka doki matsayin Allah ka ba wani kuwa bayan Allah subhanahu wataala. Ya jama'a, ta bai yanzu, me yasa muke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda Allah ya muna umarni cewa mu bi shi.
Allah ya muna umarni cewa mai mu so shi saboda shi ne wanda Allah ya turo shi. Ko ba haka ba? To me yasa mu ki girman Allah, matsayin Allah mu ba wani kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala? Wani zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma sha Allahu wa sha Allah ya so, kai ba ka so ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hushi ya ce aj'altani niddan lillah, shin ka mai da ni kishiya ga Allah subhanahu wataala? Shin ka zaka sanya ni kishiya ga Allah subhanahu wataala? Yace kul ma sha Allahu wahda, ka ce Allah kada ya so, kada ka ce manzo Allah shi ma inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so. Me yasa? A nuna maka cewa akwai bambanci tsakanin Allah da wa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna raddi zuwa ga arna mu ce addinin su suna kan bata, amma kusa da ake aikatawa cikin musulunci kenan. So da arne bana sai yana gan cewa Annabi Isa dan Allah ne ko shine mai Allah ga baki ɗaya. Yana bauta Annabi Isa, ya tuntube ko yana cikin mota zai hasiri sai ce mai Jesus, ko ba ka suke fada ba, sai su kira sunan wa Annabi Isa. Yau musulmi ya tuntube sai kira sunan mai, sai kira sunan wani malami, sai kira sunan wani sahabi, sai kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shirka ce. Duka wanda ya aikata haka ayyukan da za ta lalace baki ɗaya. Sallan da kai, azumin da kai, tsawon shekaru duk sun lalace. Kamar yadda muka ji a baya, a ce Annabi Ibrahim yana addu'a cewa Allah ya kare su daga farawa cikin shirka da al'ummarsa. Wannan shi ne abin da mu fahimci. Alkur'ani gaba da ta zo tana bayani akan tauhidi. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata zuwa ga ubangijin talikai, shine wa Allah subhanahu wataala. Ar-rabb ay rububiyya, ar-rahman ar-rahim shine ar-rahman shine ar-rahim, asma wa sifat, maliki yawmiddin, malakin tashi alqiyama shine Allah subhanahu wataala. Duka Qur'ani gaba da tauhidi, babu abin da aka bari sai face da aka yi ma mutane bayani akai. Annabi Nuh ya kira zuwa ga tauhidi. Inna arsalna nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabl an ya'tiyahum azabun alim. Ka musu gargaɗi kafin azaba mai gargaɗi ta zo da Allah subhanahu wataala. Me wannan azaba? Azaba da aka musu na ambaliya na ruwa da ya canye su. Me yasa Allah musu azaba? Saboda sun ki tabbatar da mai tauhidi. Sun ki tabbatar da mai tauhidi. Suka riƙe wasu matsayin abin bauta kuwa bayan Allah subhanahu wataala. Waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Su riƙe su abin bauta, suna sujada zuwa gare su, suna roƙon su, suna neman taimako daga gare su. A dalilin haka Allah musu azaba. Haka sauran annabawa suka dinga zuwa baki da. Ya qaumi ibudullaha ma lakum ilahin ghayru. Haka Shu'aib shi ma ya zo, dukkan su dai bayan da haka Allah ya tabbata Qur'ani, ma lakum ilahin ghayru, babu abu ta face Allah subhanahu wa ta'ala shi kare. Aka ta musu azaba saboda suna saba umarni Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ina wannan magana wani zai iya ji ran shi ya bace, ban sani shi ba, wani ran shi kila ya bace. Saboda wata wuyi tana da nauyi mu sani ya koyi ƴan uwa. Saboda shaidan bai so me mu shiga aljanna. Shaidan na fama da kai, bai so kana jin magana Allah subhanahu wa ta'ala, saboda dama ya rantsuwa cewa sai ya batar da mu baki da. Allah ce to shikenan, ba za ka yi batar da wani mai suke bayi na ba, su kirin ba za ka yi batar da su ba. Kisa ko da shaki ana batun tauhidi sai ga wani idan kana jin zuciyarka kamar ya maka nauyi, zan cewa ya kamata kana ƙoƙari kana fada da zuciyarka, kana saurara kai aiki da shi. Saboda mutane Annabi Nuh da ake musu wazi batun tauhidi, me suka yi? Sun sa hannuwansu sun toshe kunnunsu. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Yana kara sa musu girman kai malami, suna ga kai ban je wannan malami me yake fada ne haka? Yace wo shehu namu ne, kada ambace shi, manzo Allah ba kada ambace shi, wani ba kada ambace shi, kada ambace Hassan, kada ambace Husaini. A wannan zance ba zan aikata ba. Wannan shine kusan abin da mushrikai su ma suka fada. Yanda Allah ke fada mana Qur'ani da ake ce musu, ko da manzo Allah ke kira su zuwa ga sarki bauta zuwa ga Allah shi da su bar bautan Hubal da Lat da Uzza da sauransu. Suna cewa me? A ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Suna cewa wai yanzu kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana cewa mu bauta wa Allah da Uzza da Hubal, kan bauta wa Allah tilo dai shi kadai rak guda dai kawai shi kadai. Suka ce kawai na abu bai bar Allah ajibi na gare mu, inna hadha la shay'un ujab. Suka ce ba mu san wannan karatu ba. Wa alaikum salam. Suka ce ba mu san wannan karatu ba, wannan abu sabo ne a gare mu.
Idan ana tuna musu batun Allah subhanahu wurin sakatar tauhidi, me suke yi? Wani yana kasa musu me? Girman kai ne. Da ka zuwa tauhidi ya sa musu me? Girman kai. Ba sa ji magana Allah subhanahu wataala. Za tashi alkiyama dukkan da bai tafi ba zai na sani. Za su fara a cikin wuta. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'id fa'tarafu bi dhanbihim fasuqqan li ashabi sa'id. Wa qalu law kunna, su ce inda mu kasance masu saulara abinda ake gaya mana tauhidi, na tabbatar da tauhidi, ko mu hankalta kan wannan wasan ake muna, ma kunna fi ashabis sa'id, da ba za mu kasance cikin mai ba mabota mai wuta ta sa'iru ba. Fa'tarafu bi dhanbihim, su kansu za su itiraf, sun ce kai ashe mu ne laifin mu ne gaskiya, ba mu tabbatar da tauhidi ba. Malam ya zo yana fara batun tauhidi, muka yi banza da shi, ba mu saurari magana Allah subhanahu wataala ba. Yana ce mu da kaza shirka ne, ba ambaton wani, ba yanka ga wani, ba sujjada ga wani ko ba Allah subhanahu wataala, ba rantsuwa da wani, ba rantsuwa da kafan ba duk ba zai wannan ba. Dole ke so su rasa Allah subhanahu wataala. Man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut, man halafa ghayra Allah faqad ashraka. Dukkan wanda ya rasa wani ko bayan Allah subhanahu wataala, to ya me ya hada Allah da wani a cikin bauta. Dukkan wannan bayi sai daga Allah subhanahu wataala, shi kawai ake ma wannan abubuwa. Wannan shine ayyuka da siffofi na Allah subhanahu wataala, shi kai za ta tabbatar wannan abu, ba wani mutum ba. Sai sa mutum kan shi ya itiraf, ya ce kai gaskiya mu yi laifi, ni na aikata. Za su itirafi, za su amince, za su tabbatar cewa lalle ni na aikata wannan zunubi. Fa tarafu bi dhanbihim. Haka kuma wata aya su ce mu'minai, ku jira mu, nakuta bismin nurikum qila irji'u warakum faltamisu Nura. Lokacin da bayan an riga an hukunci, mu'minai za su ga haske a hanyarsu, hanya zuwa ga aljanna. Wanda ke mushriki da wanda bai ji magana Allah subhanahu wa ta'ala ba, za su ce mu'minai, ku jira mu na mu ga hasken ku, mu bi hasken ku, ba mu tafi ne za ku tafi. Da za su ce musu, qalu irji'u warakum, ku koma bayan ku, faltamisu ku nemi mai hasken naku. فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبل العذاب. ولا كذا su ringa dukansu. Me yasa? Ba su iman da Allah subhanahu wataala ba, ba su tabbatar da tauhidi zuwa ga Allah subhanahu wataala shi kare ba, ba su sadake Allah a cikin ibada shi kare ba. Wannan shine azaban da za a ringa musu. Wannan shine azaban da za a ringa musu. Mu yi tunani, mu duba dukkan azaban da Allah da jan kuɗin da Allah ya yi ma al'ummar da suka shuɗe, wanda ba su biyayya zuwa ga annabawansu ba. Kisa idan kana cikin masassi a cikin wannan rayuwa, kasancewa masalan shine ne ka samu masala cikin tauhidinka, ba ka yi tahqiqin tauhidi ba, ka tabbatar da tauhidi yadda kamata ba. Sai ga kullum kana fama da cuta, kullum kana fama da tunani, kai kullum ka rikice ba ka san da ke ciki ba, ga kai kullum a firgice kake. Me dalilin ka? Dalili shine ba ka tabbatar da tauhidi ba, ka san dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka ba, ba ka san abin da ke sa Allah ke farin ciki ba. Yanzu inda mutum za mu tambayi mutum yanzu, a ce matar da ka aura, sai ka ji labari ko ka gani a idonka cewa ga ta kuma tana zagaye, tana tare da wani, ya ka ji a jikinka? Ba da shi da ka shi sauƙi malam, malam da ka shi sauƙi. To kaga mutum kenan fa, mutum bai son a mai shirka, bai son a shirka kan matarsa, amma sai to ina ga Allah subhanahu wa ta'ala, walau masalul a'la. A ce Allah da ya halicce ka, ga iska muna shaka kyauta, ya ba mu arziki. Wani na ce arziki yana kamar ai wala ni talaka ne. Na ce arziki ba na arziki ta da faɗi. Zaman ka musulmi babban arziki ne ma ka sani ba. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya zaɓe ka ka zama musulmi, wannan babban ni'ima ne, babban arziki ne ma ka sani ba. Kana nan kana iya magana, wannan nan bai iya magana, arziki ne. Kana da yara guda huɗu, biyar, ka yi aure, kana da mata, arziki ne na uwa. Wannan yana da dukiya, yana da dukiya, yana da kuɗi, amma yana kwanci gida, bai iya motsi, bai iya ci abinci mai daɗi. Sa kullum na ce arziki, wani kada ya tunanin kamar arziki kawai shine dinar, shine sefa, shine naira. A'a, arziki tana da faɗi. Mafi girma arziki shine arziki na imani, ka mutu Allah ya da kai.
Mafi girman arziki kenan. Arziki ba shine tarin duniya ba, a'a, ba shine tarin duniya ba. Mu duba annabawa, shin su rayuwa irin rayuwa na irin wannan rayuwa suka yi? Abin da shine su samu yarda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya yarda da su, aikin su su dace da aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo su. Mu bi wannan hanya, mu zama mu'minai yanda annabawa suka zo da sako Allah subhanahu, mu karɓi wannan sako. Wannan shine babban arzikin da za mu, wannan shine garabasa. Dukkan wani dace da wannan shine. Amma mu biye wa arziki, wani ya zo nan shekara 10, shekara 20 yana kamar shi dukiya kawai dukiya. Ka bi dukiyan shekara 20, shekara 30, shin ka samu malam mu tambaye ka, kai da kanka yi ba kanka hisabi. To ina ka je addini, karatun addini? Ina ka je karatun addini? Kullum ina fada, dukkan mu muka yi sana'a, kowa da su aikin da yake ina hannu. Wani shekara 3 yana nan yana koyon sana'a kafin zama masa aka ba shi certificate ya fasa. To ina ga addinin Allah subhanahu wataala? Ina ga karatu alqur'ani? Shin ka kanta Fatiha mai kyau malam? Shin ka san guce-guce Allah subhanahu wataala kanka? Ko kuwa a'a, kai kun naka ne kawai sana'a, kawai da safe an tashi, kawai an tashi wurin aiki, kawai shikenan bacci, an tashi washe gari an ko kuma wurin aiki. Shin wannan shine rayuwanka? Baka lokacin da ka ba Allah subhanahu wataala, baka lokacin sararin wazi, lokacin karatun Qur'ani, lokacin sani mai aqidanka, lokacin sani yadda zaka yi sallah. Ya kamata ƴan uwa mu gane falala ta neman ilimi da falala na tabbatar da tauhidi. Ba za mu iya fahimci wannan kafin ta zuwa face sai da karatu yau da kullum. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabansa suna zama tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna karatu addini, suna karatu addini. Sun yi sana'a su ma mana, amma me wannan bai hana su kimi ba sun karatu ba. Daga cikin sahabbai akwai wanda suke mai masu kuɗi, masu dukiya, saboda masananta ne suna aiki, amma wannan ba sai hana su mai ba karatu ba. Akwai wasu lokacin karatu kullum wanda aka yi, mu sani cewa shi karatu, kana karatu kana kara mutum mai imani ne a koda yaushe. Amma lokacin da kake nisa ta wurin karatu, sai ga kullum mai imani kana mai yana ragewa. Me yasa? Sai baka ji magana Allah subhanahu wataala, kuma baka samu da zai tunatar da kai hakkoki Allah subhanahu wataala. Naka ne kullum kana yawo akan wayarka, ka duba wannan minti awa ɗaya, awa 2, shikenan. Babu wanda yake maka wazi, babu wanda yake tunatar da kai hakokin Allah subhanahu wataala. Wajibi aka bari ga tunatar da junanmu addinin nasiha. Al-muslim mirad akhihi. Ya kamata kowa ya zama madubin dan uwansa, kana nuna cewa wannan ba daidai ba ne, wannan shine daidai. Yasa wannan karatu babban karatu ne na tauhidi. Dukkan annaba baki da dukkan su shi suka kira al'ummar su zuwa gare shi tauhidi. Wal qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wa tajtanibu at-taghut wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Kai farkon umarnin da ya zo a suratul Baqara, ya ayyuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala al-ardha firasha. Subhanallah. Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kira mutane baki da wanda ke mu'mini da wanda ba mu'mini ba, u'budu rabbakum, ku bautatawa Ubangijinku Allah subhanahu wataala, alladhi khalaqakum, wanda me ya halicce ku. Allah na so ya ja hankalin mu farko, yana so mu gane wani karatu ne a nan. Sai Allah ya fara da ayyukan da yake mu. Na farko cikin ayyukan da shine mai shine wanda ya halicce mu. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, shi ko da wanda ya halicce wanda suka mai suka gabace mu, la'allakum tattaqun. Alladhi ja'alakum al-ardha firasha, Allah shi ne sai ya kasa ta zama abin shimfida, wurin kwana, wurin gidanki ne. Was sama'a bina'a, sama ko ga tana sai mai kirki da sama, shi ka mai kirki da sama, sai mai ke gaba. Was sama'a bina'a wa anzalna as-sama'a ma'a, Allah ya saka muku da ruwan sama, ya kasance sai kuka yi shuki ku samu mai kayan abinci, kayan zero, wannan ga masara, wannan ga shinkafa, duka wake wannan abubuwa. To da Allah muna bayani abubuwan da ke muna sana ce fala taj'alu lillahi andada. Idan ku kusan cewa Allah shi ke aikata wannan abubuwa duka, shi wanda ya halicce ku, wanda ke asatar da ku, wanda ke ciyar da ku, wanda ya halicce sama, wanda ya halicce kasa, wanda yake saka muku ruwan sama, to fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya kishiyoyi zuwa ga Allah subhanahu wataala, alhali kusan cewa Allah shine wanda ke aikata wannan abubuwa duka baki ɗaya. Kan karatun ku, Allah na so ya kafa muna hujja cewa idan ni ke muku wani abubuwa, to me yasa kuke hada Allah, me yasa kuke hada ni da wani, me yasa kuke hada ni da wani?
Me yasa idan kana ciwo sai ka ce a'a, ni na so akan wurin malam yana ke fada ko saboda malam aka ce malam suna nufi boka ke nafa. Wai yanzu an kawo wani sabon salo, ba cewa boka, sa cewa malam. Malam, wallahi mu ba juna gaskiya, malam, mu fara wa juna gaskiya, wannan ba malami ba ne, wannan ba malami ba ne, wannan shirka ce. Malam, shi akwai ne san gaibu. Akwai masu dawa cewa su sun san da zai faru gobe, sa su wasu suna duba duba suke, suna daki ne, sai ka zo, me masalan ka? Sai ce wallahi malam kaza ka, sai ce ai tsohuwan gidanku ne take maka wannan, ai kaza wani shike wannan. Sai ga hada mutane da fada, shi da uwarsa babu jituwa tsakanin su. Yana ga an ce mai wata tsohuwa ke damun shi, ya riƙe magana boka. Wai san gaibu? Babu wanda ya san gaibu. Idan ya san gaibu to ba da ka tafi wurin ba, ka kwashe shi da bari ka ji da ya sani. Sai ka ce ai malam ka san gaibu, ai da ka san kamar shike da ka san kamar miti da nan gaba da zan fara maka bari da ka sani. Amma bai san gaibu ba, bai san gaibu ba. Imanin da gaibu yana cikin addinin musulunci, yana ga cikin siffa ta mu'minai. Yadda Allah ke cewa suratul Baqara, alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wannan suka yi imani da gaibu. Babu wanda san gaibu sai Allah subhanahu wataala. Babu wanda san me zai faru gobe, babu wanda san me zai zabu jibi, kai babu wanda san me zai faru nan zuwa nan minti gaba, babu wanda ya sani, babu wanda ya sani sai wa Allah subhanahu wataala. Wannan a cikin ilimin gaibi. Amma yau kuma masu dawa ba su zama daki suna cewa suna duba ko duba yake yi, shi ya san me zai faru da kai, ya san kamar kai nan ka zama talaka ko kai ka yi kuɗi, duka suna fara mutane. Wannan an sha yaudarar mutane da wannan abubuwa. Baya sana'a, kawai shi sana'ar shi kenan. Ma kai ka je ka yi aiki, ka zo ka bashi kuɗi, wai ya duba ka duba. Wa alaikum salam tullah. Yasa mu fahimci wannan asali ya ko ƴan uwa. Haka akwai kuma masu da'awa suna cewa su waliyai ne, sai ga fito, ah, waliyi Allah, sai ana a fara duka mai. Me sa ka duka mai malam? Me sa ka mai sujada? Yana ga cewa ai ma ai wannan kai, ai wannan ba ta ba shi, wannan wali ne, kaga ta ba shi wali ne, wannan ba sauƙi ba ne. Mu sani me tarifin ta wali. Aka ce wali, waye wali? Allah ya buɗe bayani waye aka ce wali. Allah ya ce inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Idan aka ce wali Allah shine alladhina amanu, wannan suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suka yi takwa, suka yi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi tarifin wali. Sai sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah littafin sa Al-Furqan baina awliya ar-Rahman wa awliya shaitan ya ce akwai waliyai kashi biyu. Yace akwai awliya Allah da awliya shaitan. Akwai waliyan Allah da waliyan mai shaidanu. Duk wanda kaga yana ce maka shi waliyi ne kuma baya sallah, yana zinace zinace da mataye mutane, baya tabbatar da tauhidi, yana da cewa wai yana sallah a Makka inda suke fada, ya tafi ya je yi la'asar ya dawo, ya je ya yi magrib ya dawo, babu yana sallah cikin jama'a, washi wali, wannan waliyin shaidan ne, saboda hanya ce ta shaidan. Amma duk yana bautan Allah, musulmi yana bautan Allah, ya kiyaye guje guje Allah, wannan waliyin Allah ne. Shine alladina amanu wa kanu yattaqun. Idan kai da Allah, kai waliyi ne. Idan kana abin da kuke musulunci, kai waliyi ne, kai waliyi ne na Allah subhanahu wataala. Amma duk yana kota kana abin da ke ya saba ma shari'a ta Allah subhanahu wataala, ce baka a kai azumi an yafi kai, an yafi mai, ko ce baka shi an yafi mai azumi, ai ni sallah abu ba mu ciki, mun wuce wannan mataki. Ai wannan waliyin shaidan ne, wannan ba musulmi ba ne, wannan waliyin shaidan ne. Saboda idan annabawa sun suna bautan Allah ba sa wuce wannan iyaka, to kai awa da ka biyo baya na ƙarshe ƙarshe ka ce kai waliyin Allah, kai baka sallah, kai an yafe maka, ka ɗauke maka kafa, kai ka kai matsayin arif, ka kai matsayin yakini. Wannan duk muna fama da shi a wannan wurare, muna fama da shi a cikin kasashenmu, masu yaudarar mutane da ire-iren wannan salo. Kagan baya aiki, sana shi yana zama a karɓar kuɗin mutane, wani yana duba. Wannan duk ba su fahimci tauhidi ba, wannan babu tauhidi tare da su. Sai sa Annabi Ibrahim dinga munazara da su lokacin da rana ta bullo, ya ce hada akbar, ce wannan kai wannan ta girmama fa. Yana musu munazara, yana nuna musu cewa wannan ba Allah ba yi bauta ba ne. So da tana zuwa ta mai ta bace, ta zo ta bace, ta lara ta zo ta mai ta bace, amma Allah ko da yaushe yana nan, Allah Yana nan ko da yaushe. Ko ya kira shi zai karɓa maka, zai amsa maka. A yau akwai masu daure laya a jikinsu, ina ga cewa wannan zai kare shi. Wallahi dan uwa, ka san cewa idan ka mutu akan wannan hali, ka mutu mushriki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ya sa zobe da irin na laya a hannu. Manzon Allah ya hushi, ya cire wannan abin ya ce shi zai kuɗi dinga sa wutan jahannama a hannunsa? Shi zaka dinga sa wutan jahannama a hannunka? Ta yaya kake ganin cewa wannan shi zai iya kare ka? Ta yaya wannan abu zai kare ka? Lokacin kake cikin jinjiri, kai kana dan jariri, kana cikin uwarka, wa yake kare ka? Wa ke baka abinci? Wa ke ce da kai? Ba Allah ba? To me yasa baka da kidi a cikin Allah cewa Allah ne zai kare ka? Kaga cewa a'a, wannan na daure a wuya shi zai kare ni. Kamar yadda arne yau yana cikin mota, idan za a yi hasari sai ce Jesus. Haka yi musulmi shi ma wanda ke ikirari cewa musulmi ne, shi ma sai ce ai Hassan, Husaini, Shehu kaza kaza da kaza. Malam, dan Allah yi kanka adalci, shin zai iya kare ka? Malam, ina yake? Zai iya fitowa kamar ya kama ka da Allah? Sai da ka mutu. Ka mutu a wani hali, ka mutu mai mushriki, ka mutu mushriki. Waje mu Allah ya yi bayani, Allah a cikin Qur'ani ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Dukan wanda ya mutu mushriki haramun ne shiga mai aljanna. Musamman nan haramu ai, wato kai ka ba buga maka blacklist, zai yi ba zai yi ba, kai ka kare naka kenan, ka kare naka. Dukkan wanda ya mutu a wannan hali ya mutu mushriki, wanda ke ya hada Allah da wani a cikin bauta. To yanzu na bambanci mutum da arni, na bambanci mutum da wanda ke cewa Jesus a ta hanyar mota, da wanda ke kiran Hassan da Husaini. Za mu ga yanzu mutane da shi suke, wani aka halbe shi ba sai ce Hassan Husaini, ka mutu mushriki. Babu wani ce baka ka kira Hassan, babu wani ce baka ka kira Husaini, babu wani ce baka kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan bikiri. La, sunan wa ake kira? Allah subhanahu wa ta'ala. Mu fahimci wannan, mu fahimci matsayin Allah ko mu fahimci matsayin wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi yi halitta kira a duniya baki da shi ne ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma haka ba hada shi da wa Allah subhanahu wa ta'ala, ba hada shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Wani sai daga hannu don Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ka bani kaza, ko Muhammadu ka bani kaza, ya Husaini ka bani kaza, ya Hassan ka bani kaza, ya Malam Wani, ya Badawi, ya Abdulkadir, ya kaza. Ba da shi wannan shirka ce ko ba shirka ba ce? Shirka ce mai girma ma, shirka ce mai girma. Amma haka a yau da yake akwai ƙarancin fahimta na tauhidi, sai ga mutane kowane aikata bai da gada. Mu sani cewa mutuwa tana nan malam, kuma Allah zai ma kowa hisabi. Ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan wanda mutu akan tauhidi hakki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da manzo ya kasance tare da sahabinsa Mu'adh bin Jabal, kuntu radifa ma Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ke tambayar Mu'adh bin Jabal, atadri ma haqqu Allah lil ibad wa ma haqqu al ibad ala Allah? Shin ka san hakkin bayi akan Allah subhanahu wa ta'ala, haka kuma da hakkin Allah akan bayinsa? Mu'adh bin Jabal ya ce Allah wa rasuluhu alam. Kai ne mafi sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mai haqqullah lil ibad an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah subhanahu wa ta'ala bayi shine sarki bauta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, ba sa hada Allah da wani a cikin bauta. Sai mai hakkin bayi akan Allah shine dukkan wanda ya tabbatar da wannan, Allah zai shiga da shi ne. Karatu ne wanda ake fada, amma aikin shi shine abin da ke da girma, aiki da shi. Kada mu tafa al'umma sun shuɗe. Duk wanda ba su imani da tauhidi ba, ba su haramu ne su shiga aljanna. Wani zai iya ganin ka rana ta farko in kana wazi, in kana batun wazi, rashin sata, rashin shan giya, kai wannan malami ya iya wazi, wannan malami kai masani ne. Amma da zai fara batun tauhidi ya ce kada a ce malam kaza, kada a yanka ga wani aljanni, kada a daure laya guru da sauran shi. Sai kai wannan malami ma ya fai neman fada wannan malami, ga ƙyale mu wannan mu ya bari muka ga dama. Haka suka fada. Wannan haka dawar tauhidi take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Lokaci da ke nan ƙarami, me suke fada? Wa qalu radina bil amin, suka ce wannan mu amince da shi, wannan amintacce ne a wurin mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka bashi ajiya, amintacce ne, babu masala. Haka suka dinga fada. Lokacin da Allah ya bashi manzanci, ya tara su, na ya hau dutse, yake ce musu, idan zan ba ku labari cewa akwai masu zuwa su yake ku a wannan kasa, shin za ku gaskata ni? Suka ce haba manzo Allah, akai ka wuce ka muna kariya, kai mun san ka, kai amintacce ne a wurin mu, mai gaskiya ne kai. Shi ta ku ji da labarin da zan gaya muku, ku san cewa Allah ya tona a matsayin manzo, zo na muku cewa ku sarke bauta zuwa ga Allah shi kare, kada hada Allah a cikin bauta. Ba da sai Abu Lahab ce, ali hadha jama'tana, tabban laka ya Muhammad, ali hada jama'tana, sin wallahi tabbata gare ka ya kai manzo Allah. Sai wannan magana ka tara mu a nan. Sai sa kuma sai Allah yayi la'ani akan wa Abu Lahab, wanda har muna karantawa tabbat da Abi Lahabin. Da manzo ya fara dawon tauhidi, sai fara cewa kai wannan ba shi da hankali. Haka suke fada. Idan Allah ya katawa Qur'ani, kahin sahir innaka la majnun, kai wannan mahaukaci ne, ku ƙyale shi kawai. Saboda me? Yana dawa cewa su sarki bauta zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa idza qila lakum la ilaha illallah yastakbirun. Duk lokacin da ake ce musu su ce la ilaha illallah, su bauta wa Allah shi kai, kada su hada Allah, sai su ce sai su me, sai suna girman kai. Wa idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Wani kace mai kamar daure laya da goro, kamar cewa Shehu kaza, kamar cewa kamar rokan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce amma da iyayen haka suke fa, suka aka tafa, inna wajadna aba ana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun. Haka muka suke iyayen mu, kakannin mu suna aikata wasu, amma mun bi wannan hanya. A'a, wannan shubha ce ta mushrikai, kaka bi wannan hanya malam. Sai su ringa tambaya, shin su to su ya Allah zai da su? Qala fama balul qurun al-ula. Sai su tambaya, na ka riƙa bi hanyar shari'a. Kaga ce a ai to na gan kakana na rayu na ga yana kaza, ni ma sai na yi. A'a, abin da kake ka duba akwai dalili akai ko babu dalili. Shin ya tabbata littafin Allah ko bai tabbata akan littafin Allah ba? Ko shin ya zo littafin Allah ko bai zo littafin Allah ba? Shin ya tabbata sunna ta manzo Allah ko bai tabbata sunna ta manzo Allah? Wannan shi ne ya kamata muna tambayin kawo nan mu. Saboda akwai ranar da take zuwa, yawma tubla sara'i, ranar tona asiri, ranar za nuna mu kowa aikin da ya aikata. Shin ka tabbatar da tauhidi ko ba ka tabbatar da tauhidi ba? Shin ka sai ke Allah subhanahu wataala shi kadai a cikin ibada, ko a'a ka hada Allah da wani a cikin ibada? Mun ba da wasu misalai, hatta rantsuwa ka rantsi da wa Allah subhanahu wataala shi kadai. Yanka kai ka bawa Allah subhanahu kada kana kiran su wani aljani kana yankawa, a'a, wani shirka ce. Kai kira ka fara ka kira su wani daban wanda ba shi auren, bai taimakon ka, ba shi auren, ba raye ba da duk wannan shirka ce wannan. Kana neman agaji sai ka kira wani kuwa bayan Allah subhanahu, wannan shirka ce. In ka neman agaji ka kirawa Allah. If tastaghfiru rabbakum fastajaba lakum. Allah da ku kira shi zai amsa muku. Allah ce ku kira shi zai amsa muku. To me yasa mu kira Allah to muke kira wasu kuwa bayan Allah subhanahu wataala? Me ke jawo wannan? Rashin imani da Allah subhanahu, rashin fahimtar tauhidi. Manzo Allah sassa wata rana ya ga Ibn Abbas dan ƙarami, dan ƙarami da shi, ya ce ya gulam inni u'allimuka bi kalimatin. Yace ya kai yaro, ina son fara maka wasu kalmomi, sai yana so ya riƙe a kwakwalwarsa. Saboda yaro ba masa abubuwa da yawa wanda zai manta. Yace inni u'allimuka bi kalimat. Na farko sai ce mai ihfazullah yahfazuk. Ka kiyaye Allah shi ba zai mai zai kiyaye ka. Kiyaye Allah shi ka kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, ka kiyaye hakkokin Allah, ka tabbatar da tauhidi, Allah shi ba zai mai zai kiyaye ka. Dan za mu ba da misali, lokacin da Annabi Ibrahim ke kira zuwa ga tauhidi, sai mutane suka sane shi, suka ce qalu sami'na fatan yatumi qalu lahu Ibrahim, qalu fa'tu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Yace qala bal fa'alu kabirum hadha fas'alu min kanu yantiqun. Suka ce ai mun ji wani labarin wani samari ana cewa Ibrahim, shi zai aikata wannan, shi ne zai bubuge, shi ne zai bubuge abubuwan da muke bauta, gumakan da muke bautawa, shi ne zai bubuge su. A ji a kawo shi, aka tawo da shi. Me suka ce? Saboda dukkan wani mabarnaci idan ya gan ba shi da hujja, sai ga yana so a yi mai a yi fada. Da suka ce qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum Fa'ili. Suka ce a kona shi, kawo ta a kona Annabi Ibrahim, a kona shi. So yana me? Yana aibata me? Gumakansu, abubuwan da suke bauta kwa bayan Allah subhanahu wataala. Haka a yau idan kana ce mutum kada bauta wa Hassan da Hussein da malamin shi da Abdulkadir da Badawi, su ce kaga nayi suna aibata malamanmu, suna aibata waliyanmu. Kaje nafsu shubha, shubhan mushrikai shi ko da shubhan da ake me ake kawo wannan zamani. Ai ana aibata malamanmu, ai ana ai musu Allah ma an ce maka, ai musu da ma an ce maka, malama ya ce ma me kan mu nemi addu'a daga gare shi, ai malama ya ce za mu fara kan mu kira manzo Allah. Sai kana cewa ai kamar malama bai san girman manzo Allah ba. Kagan yadda ake Kagan shubha ko sai gan shi da ya fara wasa da hankalin mutum.
Shubha ne.
Sai haka shi ne fara da su mutanen Annabi Nuh sun fara yin me? Sun fara yin mutum mutumin su ne suka ajiye statue. Sai shaidan ya ce musu ai wannan mutane bayan Allah ne, bayan Allah na ƙwarai, idan kuna ganin su kun yi ibada irin yadda suka yi ibada. Da shekaru suka wuce saka samu jahilci, sai shaidan ya karanta musu ai wannan abubuwan kuke gani ai bauta musu ake yi. Suka fara bauta musu bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka shaidan ya dinga kawo maka shubha, ai malam ma kaman bai san darajar manzon Allah bane. Kuri wani ke ta cewa fiye halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Soyayya ga manzon Allah shine mai ka tabbatar da tauhidi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. So da manzon Allah shike wanda shine wanda ke sotar da mu daga me fadawa a cikin me shirka. Yana kwance akan gado yana cewa la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Yace sai Allah ya tabbata kan Yahudawa da Nasara saboda su riƙe kaburburan malaman su a matsayin a wurin me abubuwan bauta kuma bayan Allah. Yau ba shaki aka tawa ba, wasu ƙasashe sai ga kabarin wani malami sa ce ai wannan waliyi ne, sai ga ana zuwa wurin ana waso su zuwa wurin, a je wurin ana tawafi, ana kwashe kasa, ana sha, ana cewa malam ba ni kaza, malam arziki nake so, malam yi min kaza. Ina bambanci wannan da fadar Allah sallallahu alaihi wa sallam ta kubura biya masa babu da yake aka tawa ba. Wannan ba musulunci ba ne, wannan ba tauhidi ba ne, wannan shirka ce. Duk wanda ya mutu akan wannan hanya wuta ba shi, ba zai shiga aljanna ba, haramun ne shiga aljanna, haramun. Shi wannan shi muke so kamu nan mu isa dukkan wani ba shi da hujja, dukkan wanda ke ire wani abubuwa ya jana batun tauhidi, misali mai boka sai ga kunci su ce kaji ana aibanta mu. Haka suka fara da Ibrahim, suka ce haddiquhu, a kona shi, in kuntum mai kuna masu aikata, kuntum fa'ili. Sai mai Allah ya sai Allah ya kare shi, kulna ya naru kunu bardan wa salaman ala Ibrahim. Sallah ce ya ki wuta ki sassauci, ki zama aminci, ki zama wato abin jin daɗi, wurin jin daɗi, wurin nasuwa ga Nabi Ibrahim. Kaga wannan ihfazullah yahfazuk. Allah ya kare shi bai kare shi ba? Sai da Allah ya kare shi daga sharrin me mushrikai. Sai manzo Allah ya sake cewa wannan gula, wannan yaro Ibn Abbas, ihfazullah tajidhu tujahak. Ka kiyaye Allah, zaka ga Allah ko da yaushe yana tare da kai, yana kan hanyar ka, yana tare da kai, yana kiyaye ka. Sai ce me? Sai ke cewa wa'lam anna al-ummata, ne yana da kyau mu sake jin nan, kowa yana so ya ji nan da kyau. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa kataba Allahu lak. Kusan cewa inda al'umma baki da a ce duniya duka baki da ya fa malam, su ce za su hadu su taimake ka malam, wallahi ba za su yi ba sai face abin da Allah ya gabe ya rubuta maka. Kaga nan duka mun ce za mu taimake ka, wallahi ba za mu iya ba, da Allah bai gabe ba ya rubuta maka, ba za mu iya ba. Haka da mu taru gaba da mu ce za mu cutar da kai, idan Allah bai rubuta cewa za babu abin da zai same ka. Rufi'at al-aqlam, wannan hadisi ne mai girma da muhimmanci mai tauhidi, cewa dukkan wanda ya riƙe hakokin Allah subhanahu wataala, ya tabbatar da hakokin Allah subhanahu wataala, Allah sai ya kare ka da dukkan wani sharri. Allah sai ya kare dukkan wani abu da fitine ka, Allah sai ya kare ka daga dukkan wani hukunci. Wannan shine idan mutum tabbatar da mai tauhidi. Wa nuhyiyannahu hayatan tayyiba, zaka yi rayuwa mai daɗi. So da samu kunci, samun jin daɗi da yalwa yana cikin mai biyayya zuwa ga Allah da kuma tabbatar da sunna ta manzo Allah sallallahu da kuma tabbatar da tauhidi akan gaba. Shine bisa mu sani cewa ya kamata mu bar tauhidi zama shine abin da za mu ringa fada a kore yaushe. Yasa manzo Allah sallallahu fada a hadisi yana cewa man kana akhir kana dakhala janna, duk wanda kasance ƙarshen lafazinsa shine la ilaha illallah ya shiga mai Aljanna. Wannan hadisi mafi yawancin mutane ba su fahimci wannan hadisi ba. Sai ga mutane na masallaci kullum la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai ya faɗi la ilaha illallah su dari, amma yana fita waje sai su jira zuwa ga malaminsa, yana fita waje sai yanka zuwa ga wani aljanni, yana fita waje ya daura guru da laya. Shi ya fahimci ma'anar la ilaha illallah, la ilaha illallah a yanzu. Wannan halin munafikai kenan. Idza jaka munafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Dole sai ka tabbatar da tauhidi, ka san ma'anar tauhidi, ka san ma'anar la ilaha illallah, ka tabbatar da ita. Ba zallan fada ba ne. Misali ce ba zallan fada ba ne. Saboda kuma su faɗi la ilaha illallah ba su san ma'anar la ilaha illallah ba. Zaka wani yau yana faɗi la ilaha illallah, yana fita waje sai yanka da yana fara ya tafi wurin malamin boka. Malamin min duba, boka yi min duba, yi kaza. Kuna fahimci ma'anar la ilaha illallah? Ba fahimci ma'anar la ilaha illallah. Sai sa mushrikan jiya idan ka ce musu faɗi la ilaha, ba su faɗi la ilaha illallah, so sun fahimci ma'anar la ilaha illallah. Ba su faɗi. So su sama nan me? Su zaka wasu ce la ilaha shine shikenan, ba Hubal, ba Allah, ba Al-Uzza, ya kai Allah kawai su saki zuwa gare shi. Amma yau ana sa ce la ilaha illallah kuma ana me? Ana bauta wa wani bayan Allah subhanahu wataala. Ya tuntube sai kira sunan waliyin shi wanda ke ganin cewa waliyi ne a wurinsa. Wannan duk bai fahimci ma'anar la ilaha illallah ba. Wannan ko shine farkon kalma wanda ake fada. Mutum wannan kalma ta la ilaha illallah ya hada abubuwa guda biyu. La ilaha nafiyu, babu wani abin bauta, babu wani abin bauta, babu malaminka, babu Hassan, babu Husaini, babu Annabi Musa, babu fi ya halitta maza Allah sallallahu alaihi wasallam, babu duka wani. Sai mai illallah, fa cewa Allah subhanahu wataala shi kadai. Wannan shine saƙon la ilaha illallah. Babu wani abin bauta da gaskiya, babu wanda za su rage cikin bauta fa cewa Allah subhanahu wataala. Wannan shi ma'ana la ilaha illallah. Wannan shi ma'ana la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Me ma'ana ashhadu anna muhammadar rasulullah? Shi ma na fara wa musamman ba musamman nan shi ba. Abin da manzo Allah ya hani akai shikenan ka rabu da shi daga yau baka aikatawa. Wannan shi ma'anar shahadatu anna rasulullah. Abin da ya fada ka gaskata. Wani sa ce manzo Allah ya faɗi kaza sai ce kai da Allah raba mu. La hawla wala quwwata illa billah. A ce manzo Allah ya fada ka ce a'a karya ne, ba gaskiya ba ne. A ce manzo Allah ya umurta ka ce a'a kai ba za ka yi ba. Manzo Allah sassan ya yi hani akan kaza sai ce a ni duk ba zan yi ba. Wanda ba ka fahimci ma'anar shahadatu anna Muhammad rasulullah. Ba ka fahimci ma'anar shi ba. Idan kana son mutum kai abin da yake so kuma ka yi abin da yake so. Idan matanka ba ta da kake so kake buƙata gata, ya ka ji malam a zuciyarka? Za ka ji daɗi? Ba mu bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce kaza kaka yi, ya ni na yi na aikata. Yi sallah da manzo Allah na yi sallah, a'a ni ba zan yi haka ba. To bai gwada cewa mun fahimci ma'anar shahadatu Allah la wa shahadatu anna Muhammad rasulullah. Ba mu fahimci ma'anar shahadatu Allah la wa shahadatu rasulullah. Dole sai mu fahimci ma'anar wannan kalmomi guda biyu, wannan shahada guda biyu, da shi ne mutum zai zama musulmi mumini wanda zai bauta wa Allah kan me? Akan basira. Dole sai da wannan abubuwa. Idan babu wannan abubuwa ba mu fahimci musulunci ba, ba mu fahimci saƙon Allah ba, ba mu fahimci alkur'ani ba, haka ba mu fahimci addini gaba ɗaya ba. Wannan shi saƙon Allah subhanahu wataala. Haka batun ilimi, haka na koma kan ilimi. Mu san cewa babu abin da yafi ilimi, babu abin da yafi me? Neman ilimi. Hadithin Abu Hurairah radiyallahu anhu, yana shiga kasuwa ya ga mutane suna sana'a, ana sai da sayarwa. Yace kai, ku kuna nan kuna sai da sayarwa? Yace musu gadon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yuqsamu fil masjid, ana raba gadon manzo Allah masallaci. Gaba sai mutane wanda suke cin kasuwa, kowa ya bar aikin kasuwancin shi, aka shiga da gudu a masallaci, da a ga me gadon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa suna kaman kawai ana zuwa, wasu suna karatu, wasu suna karatu ilimi, wasu suna sallah, wasu sai aka koma aka bar masallaci, kuma mai kasuwa sun koma. Sai sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ya rana kun komo? Suka ce ka zo ka mana cewa ana raba gadon manzo Allah masallaci, mun je kuma ban komai ba. Sai ce da kuka je mun me kuka gani? Sun ce mun dai ga wasu suna sallah, wasu suna karatu, suna kwance, suna zaune haka suna karatu addini. Shi kuma gani. Sai ce musu Tilka mirath. Ai wacce da kuka gani shine gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ke karatu ilimi. Bisa hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innal ulama warathul anbiya wa innal ulama lam yuwarithu dinar wala dirhama lakinnahum warathu al-ilm faman akhadha bihi akhadha bi haddin wafir. Ai malamai su ne magadan annabawa. Kuma annabawa babu abin da suka bari na gado su face mai ilimi. Ilimi. Dukkan wanda ya riko da wannan ilimi to lalle ya riko da sako mai girma. Da kuma mai girma ne wannan. Bisa mu sani cewa ilimi tana da muhimmanci ya ko ƴan uwa. A sami ga ko da yaushe yana karatun ilimi ka samu zuciyarka kana fama kana jihadi ka tafi wurin ka je ka ji magana Allah subhanahu wataala. Mu sani cewa babu wata mujtama, babu inda za a yi zama na karatun ilimi face albarkatu Allah na saukowa, mala'iku suna saukowa. Ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma min qaumin ijtama fi baiti min buyutillah illa nazalat alaihim sakina wa ghashatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allah fi man inda. Babu inda za a hadu ana karatu Allah subhanahu, ana karatu littafin Allah subhanahu, ana batun addini, face an samu sakina, an samu natsuwa da sakina, jinda da nasuwa. Da kuma suna saukowa suna tare da su, suma suna saurara. Allah kuma na ambaton su, suna so me ya damu anan? Addini ya damu anan, magana Allah ya damu anan. Wannan babu abin da ya kai wannan fadala. Ta samu fahimci falala ta neman ilimi, ka taba ka shari'a ta Allah subhanahu wataala, mu bari shi shine rayuwar mu, yana muke ci muke sha, yana idan mutum bai samu abinci ba sai ga ya damu ya masu. To mu sani cewa zuciya tana da ta mai abincin. Me abincin zuciya? Ta ce mai ilimi. Kamata ilimi mai amfani, ka tabbata ita da tauhidi, kana tafiya ko da yaushe kana jin daɗin imani. Wani mutum bai ci wannan sai mutum ya fahimci tauhidi, ya san me tauhidi, yana tafiya yana jin daɗi, ya san kamar cewa duk abin da ya faru da shi Allah ya riga mai ya rubuta. Ma asabi musibatin illa bi idnillah. Babu abin da zai sami face Allah ya riga mai. Kai hatta musiba ya same ka, idan kai hakuri akan wannan, kasancewa wannan kaddara ce, kaga tauhidi kaddara ce, za ba ka lada. Da suke cewa idan asaba musibatan qalu inna lillahi wa inna, sallah ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika hum. Haka yana hatta idan musiba ya same su, so da su iman da tauhidi, sun san ma'anar cewa kaddara, su iman da kaddara, lada suke samu wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Lada suke samu wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa babu wanda ɗansa idan Allah ya karbi wanda ke masoyi gare shi ya kuma zuwa ga Allah, Allah zai turo mala'iku ya tambaye su mai bawa na ke fada, sai su ce hamidallah wasarja, ai ya gode wa Allah da koyi hakuri akan abin da Allah ya tafi shi na mai na musiba. Sai Allah ya ce a gina masa gida aljanna wa sabahu baitul hamd, saboda gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ka wannan musiba. Mutum ya fahimta wannan sai da me? Sai ya fahimci tauhidi. Zaga mutum ya gan cewa kokarin sa yake sake samun dukiya arzikin sa. A'a, malama, kokarin ka ba ne fa. Idan ka fahimci ka san cewa komai Allah ya riga mai ya rubuta ya kaddara. Babu abin da Allah bai rubuta. Babu. Bisa hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum yujma'u khalqu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan thumma yakunu mudghatan, haka har zuwa karshen hadisi. Yake cewa rubuta abubuwa guda hudu, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amali mashaqina aw sai duk an rubuta ajalin ka shi kuma ga Allah riga rubuta ma. Ka so ba ka so ba, lokacin ka za ka me za ka koma zuwa ga Allah. Amma masalan shine me ka shirya kafin ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala? Me za ka je ka iske wani Allah subhanahu wataala, alkhairi ko sharri? So duka duk wanda aka ta alkhairi zai gani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sa duka wanda aka ta alkhairi zai me zai ga alkhairi, duk wanda aka ta sharri zai ga me zai ga sharri. Tashin alqiyama an ba kowa littafinsa, kowa an ba shi littafin abin da ka aikata. Subhanallah. Me mutum zai ce? Ya ce ya kwashi littafinsa, zai ce da mala ya kawo mana aya. Wani littafi ne haka haka suratul Kahf kuma manta ba, suna cewa ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wani littafi ne haka, babu abin da ne kankanta ko babba duk an rubuta. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka Ahada. Allah bai zalunta kowa. Abin da ka aikata zaka gani, alkhairi ne zaka gani, sharri ko ne zaka mai zaka gani. Ina tuna muke sallah da yanzu wata aya da muke tadabburi akai. Za ce eh aya Allah zai ce kitab
Kullum insani alzamnahu
fi ulqi wa nukhriju lahum kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Amma kowa littafin sa, iqra kitabak, karanta littafin ka, kowa zai karanta. Yawma tubula sara'ir kenan. Ka kasance kana shirka, kana hada Allah da wani, zaka gan shi a littafin ka cewa lalle kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Zai ko cewa wurin mutum ba shi da wani last chance kuma fa. Last chance a nan ne, a nan duniya ne. Idan ka riga ka mutu, man mata qamat qiyamatu, kiyaman ka ta riga ta sayu. Sai sa muna da yawan lokaci, muna da lokaci gashi har yanzu tun muna raye, har yanzu ka da lokaci mai ka kyautata mai ibadanka, ka sarke mai tauhidinka, ka kyautata kudirinka, ka sarke bauta zuwa ga Allah subhanahu wataala shi kare. In ga san cewa kana da laya, kana da guru, kana fita nan ka duka mai ka saka saka yarsu, ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ka saka kasance cewa a da zaka faɗi da kai tutube kana kiran wani malami, daga yau ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wallahi ba ka mutu akan wannan hanya, haramun ne ka shiga aljanna. Haramun. Ba nake fara ba, ke fara Allah. Na ja muku ayoyi ko ba haka malam? Faqad harrama Allah alayhi aljanna. Innahu mashi billah faqad harrama Allah alayhi, faqad harrama Allah alayhi aljanna. Bisa mu sani cewa shirka babu zalunci a ban kasa da yake. Kisa Luqmanul Hakim yana kan gadon mutuwarsa sai da kira dan sa ne masa wasiya. Yau iyayen mu da yawa za su suna kan gadon mutuwa, za su ya wasiya, zai ce malam kai ƙoƙari fa ka tara dukiya. Wasiya da za maka kenan ko ba ka mafi yawanci wasiya da za mu mutum kenan. Ka tara dukiya malam. Me Luqman yake ce madansa? Ke cewa ya bunayya la tushrik billah. Wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah, ce ya kai dana kaka me kar ka hada Allah da wani, kar ka aikata shirka. Sai ce me inna shirka la zulmun azim, saboda shirka babban zalunci, babu laifin da kai shirka ban kasa, babu laifin da kai me shirka ban kasa. Inna shirka la zulmun azim. Sannan sauran wasiya suka biyo baya. Ba farko bai shirka, hasarin shirka. So da wannan shine idan ka faɗi akan wannan baka da tawhidi, ka rasa komai duniya, ka rasa koma, kaman ka zo duniya ne ka kai wasa da rayuwanka, ba ka san abin da sa Allah ya halicce ka ba, ba ka san dalilin zuwanka a nan duniya ba. Yasa tauhidi shi da farko, mu sani ya ku ƴan uwa, tauhidi shi da farko, shi da ƙarshe. Tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farko zuwansa bai kada mutane sallah ba, bai kada da muhaji ba, sallah, zakka ba, a'a, shekara 13 yana kira zuwa ga tauhidi. Ubudullaha ma lakum ilahin ghayru, ubudullaha wala tushriku bihi shay'a. Wannan shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan ya je Madina ga baya sallah aka fara sallah, aka sako da sallah. Kaga tauhidi shine asali ko? Mu duba hikima. Mun san sun shekaru 10 kawai tauhidi. Saboda ana so me sai an gina wannan foundation ya me ya sayi, ya yi ƙarfi. So da za ka yi gini misali, tushen wato ba ka yi amfani da kayan da suke da ƙarfi ba, kawai an yi shi haka kawai, ai sai aka gina, saka gina, daga baya zai rushe ko ba zai rushe ba? Zai rushe ko ba zai rushe ba? Zai rushe. Sai sa duka wannan lokaci ana fama da su akan me? Akan gina tauhidi, akan tabbatar da tauhidi, su san waye Allah. Sannan daga baya wannan shine asali ya koyarwa. Samu san cewa tauhidi tana da muhimmanci. Ina sake ba da misali, duk sai da mutum ya yi abin kasa, ka yi sallah, ka sufa, ka yi sallah, ka yi haji, kai kullum, kai a ce kowace unguwa ka gina masallatayya, ka gina rijiya, kana ci da mutane ruwa, kai kullum gidanka ake ci abinci malam, kullum kai kana tara mutane jama'a, kana dafa abinci, ana ci abinci a gidanka. In ba ka da tauhidi malam, zero ne fa, banza ne malam. Ka duba girman shi fa, ka duba girman sha'anin wani abu, ka duba girman sha'anin sa. San cewa wannan al'amari ba al'amari mai sauƙi ba. A dalilin shi Allah ya dinga turo annabawa da manzanni fa, a dalilin shi Allah ya turo su. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula wa min ummatin illa khala kowace al'umma Allah na turo ne musu tauhidi. A dalilin tauhidi aka sako da littafai.
Qur'ani muke ganin ga saboda Qur'ani saboda me? Tauhidi. Sai ga wasu suna cewa a cikin waken su, ko ai duniya saboda manzon Allah. Wannan magana kuskure ne, ku fahimci wannan. Cewa ai duniya saboda wa? Manzon Allah menene? Kuskure ne. Ai duniya saboda wa? Suna bautawa Allah subhanahu wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. A dalilin haka Allah ya mai suka rubuta ba duniya saboda manzon Allah. Mu fahimci wannan karatu, mu fahimci wannan asali mai kyau, mu fahimci wannan asali, mu fahimci wannan tushe. Saboda rashin samun wannan tushe mutum ya halaka. Rashin wannan tushe, dukkan wanda ke kaunarka shine zai nuna maka hanya, wannan hanya kai wannan tushe, wannan hanya ta tauhidi shi ne farko, shi ne akan gaba, shi ne ƙarshe. Sai sa hatta mutum zai kuma zuwa ga Allah, ana so kana cewa da ce mai ce la ilaha illallah, ana so kana dakka mai ce la ilaha illallah. Me yasa? Saboda shi ne gaba da abin, shi ne farko, shi ne ƙarshe. Muhimmancin tauhidi a kowace lokaci kana jin tauhidi, hatta cikin kiran sallah, ashhadu an la ilaha, kuma mu ji ashhadu an la ilaha illallah. Amma shi mun fahimci ma'anar ashhadu an la ilaha illallah? Shi mun fahimci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Muna cewa Allah kai muke bautawa, a'a, muna bautawa wani kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kai muke neman taimako daga gare ka, amma a'a, ba neman taimako daga wani kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin abin da bai shi ba zai iya aikatawa ba, bai shi ba rayuwa ba, shi ba zai iya aikatawa ba, a dai ba taimako sa aka wannan shirka ce, wannan shirka ce. Ud'uni, Allah ce ku kira shi sai amsa muku. Ku sani cewa addu'a, saboda Allah na so mu gane cewa addu'a ba wasu ta babu shabaki tsakaninka da Allah. Bisa Allah ke fara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Sai ce mai fa inni qarib wa idza sa'alaka ibadi. Saboda Allah ke cewa idan bayan suka tambaye ka dangane da ni, ka ce musu me? Fa inni qarib. Kaga nan Allah bai kawo kul ba. Daga fahimci tabin da suke ma Allah, suke ma manzo Allah, misali yasalunaka anil mahid qul, kaga Allah na kawo kul kul, ka ce musu, ka ce musu, ka ce musu. Akwai shamaki tsakanin su bai da wa Allah, wato shine manzo Allah shi ne wani ke gayawa, shi ne ke ba da labari, ko ba haka ba? Amma a nan wa idza salaka ibadi, sallah ce anni, ya ce fa inni qarib, ce kul ba, bai ce kul fa inni qarib ba. A sura nan ku cewa babu shamaki tsakanin ka da kada ka kira Annabi Isa, kada ka kira wani shehi, kada ka kira wani Hassan, kada ka kira Husaini. Ku fahimci wannan asali. Fa inni qarib, Allah ce na kusa da mu. To misali yanzu a cikin Allah ba sai ka tafi ba hanya dogo ka je kana zagaye. Wannan shine addinin arna nasara. Suna ganin cewa ba zai iya bautawa, ba zai iya kira Allah ba sai ya bi ta kanwa Annabi Isa. Kuma haka suke fadawa, sai ya bi ta kan Annabi Isa. Mu ma yau sai ga wasu aka haka suke aikatawa, sai ga bai cewa domin Allah, a sai ce domin manzo Allah. Na rinsa da manzo shirka ya jama'a. Na rinsa da mai Allah, na rinsa da ma Allah. Ai in ba don wani ba shirka, in ba don Allah sa'an nan da wani. Wani sai ga gidan shi misali an shigo za mai sata, yana da kare a gida, sai ce ai in ba don wannan kare ba, a wannan lafazin shirka ce. In ba don Allah sa'an nan da wannan ne ba. Yanzu muga muhimmancin tauhidi. Za ga mafi wuce ana fada ba sama ana fada ba, ko ba haka ba? Ana yawan fada, amma wannan duk yana fitowa saboda rashin fahimtar tauhidi, rashin karatun tauhidi. Bisa mutum na so ya tsira, dole sai ya karatu tauhidi, dole sai ya karatu tauhidi. Wannan shine abin da Allah ya umarce mu da shi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Musarrake ibada zuwa ga Allah shi kare. Hudafa wanda cewa sarki bauta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kare. Zama fahimci ya ko ƴan uwa a gurguje cewa wannan shi ne abin da ke wajibi akan baki da mu sarkake bauta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kare. Mu tabbatar da wannan asali, saboda wannan asali shi ne zai sa mutum ya shiga aljanna. Idan babu wannan asali, babu mutum, babu hanyar shiga aljanna. Sai samu fahimci wannan ya ko ƴan uwa. Ina da saboda kanin ja lokaci, lokaci ya tafi. Za mu saya a nan, wanda sai da tambaya za su iya tambaya. Allah sa wannan katun da muka ji mu yi aiki da shi. Wannan shine Allah ya san da Allah ya hada mu a nan masallacin, ya hada mu a cikin aljanna tare da yan uwa baki da. Allah muke roko da kare tabbatar da zukatanmu akan wannan tauhidi, akan wannan tushe.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kowane yaushe yana addu'a, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya mai jida zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata kan wannan addini, ka tabbatar da zuciyata akan biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda zuciya, yana ka ce ma zuciya hawa, saboda tana iya juyawa ko yaushe lokaci. Sai ga mutum kana gaya mai gaskiya, sai ga yayi beji, ce a ka ƙyale ni mana, ko da kabarin sa ana fada, sai yana fada maka bai kamar bai san ma'ana da ke fada ba. Ka ce mai ai malam ana sallah, ta saka kai sallah, malam da Allah ka ƙyale ni, ba so haka, ka ƙyale ni, an ji ma zan yi. Ana sallah a cikin jama'a, ka ce a kai ka ware a cikin jama'a, baka tare da jama'a, ta yaya haka? Eh haka ne, a ƙyale ka haka ne, kowa da kabarinsa haka ne, amma muna kaunan ka, muna son ka, sai mu gaya maka gaskiya. Saboda tashi aka maka ce ba mu gaya maka ba. Kada ka ce Allah ai wannan mutane muna tare da su fa a duniya, ba su muna wazi ba, su muna nasiha ba. Kada mu kasance wanda za a fata a ce musu fa bi'sal qarin, a'a mu gaya maka gaskiya, muna tare da kai duniya kuma gaya maka gaskiya, kuma Allah zai shaida mana kuma cewa eh dai wani sun gaya maka gaskiya ma yake ci. Sai tashi alƙam suka za su itirafi, qalu law kunna nasma'u aw na'qil ma kunna fi ashabi sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim. Allah muke rufe ta da ku baki da. Ina ji da yanzu mun yi maganar shi. Masu idan kai batun tauhidi ka ce a hatta manzo Allah ba kan sai ce ai wannan kai kan mai san darajar manzo Allah ba. A'a, darajar manzo Allah mu sani, mu sani nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya shine fiye halitta, mu san wannan shine fiye, ba irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a haka mu ji wannan karatu da kyau, amma a haka manzon Allah bawan Allah ne kuma manzon sa ne. San ga cewa abduhu wa rasuluhu. Wuji jiki mana ya ce manzo Allah bawa ne, bawa Allah ne. Mu sani kalman bawa, idan aka ce bawa aka aje gida zuwa ga Allah babban abu ne. Aka ce kai bawa Allah ne babban abu ne. Kai Allah da kansa ya kira sa bawa. Allah ya ce alhamdulillah anzala ala abdihi kitaba. Godiya ta fita zuwa ga Allah wanda ya saukar akan bawansa. Waye wannan bawa ana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah asra bi abdihi. Subhanalladhi asra bi abdihi. Sai ya tabbata zuwa ga Allah wanda ya daga mai bawansa. Waye wannan bawa ana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce mutum kai bawan Allah, ka je na ga zuwa ga Allah masayi ne. Wa yake bautawa? Allah shi ne na ma ke son bauta. Sai sa manzo Allah mu sani yana wasu suke fara suna cewa manzo Allah ba mutum ba ne. A'a, manzo Allah mutum ne irin ka. Muji manzo Allah mutum ne, bawa kuma bawa ne nawa? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah ne ko shine mafi fiye cewa shine fiye mai halittu baki da. Wannan shine na malam. Manzo Allah ke ba mu yake inna ma ana basharun mithlukum. Manzo Allah ce ni irin ku ne, mutum ne irin ku. Kai ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah tare da sahabbansa. Sai rafkar ya kama shi a cikin sallah. Sahabbai suka yi shiru. Bayan da sallah sai duniya dai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau sallah ai an rage sallah ne. Saboda kowa sahabbai su yi shiru. Sai manzo Allah ya tabi sahabbai, shin abin da zuwa ne yake fada gaskiya ne, haka ne? Suka ce eh manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce inna ma ana basharun mithlukum ansa kama tansawun. Yace ni mutum ne irin ku, ina mantuwa kamar da kuma kuke me mantuwa. Amma sai Allah ce muku a ai manzo Allah kan bai ci kan bai sha, ai haske ne. Kan wasu suke fada wa manzo Allah haske ne. Kaga manzo Allah wa haske ne gaba da ko ya shiga wurin duhu ya zama haske. Wannan magana ba gaskiya ba ne. Ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha matarsa a daki ta ce wani lokaci ina yin tashi bacci ina da manzo Allah ina yawo ban ganin sa, sai na ta mai kafansa. Inda haske ne ta tashi za ta ga manzo Allah ko ba haka ba? Haka kuma ta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duhu. Amma sai ga ana wasa da hankulan mu. Ana ta kuma manzo Allah kamar wani halitta ne daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bawa Allah ne kuma manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya kamata mu sai matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada mu bar matsayin sai wuce matsayi wa. Kada mu bar shi mai Allah. Kada mu mai da shi abin bauta kuma Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce la tatruni, ya ce kada ku daga matsayina, kada ku wuce iyaka kamar yadda Nasara suka aikata gaba Annabi Isa. Suka Annabi Isa me dan Allah ko mai abin bauta kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, ko ba ka ba? Su mai da Jesus abin bauta, me yasa sun wuce iyaka? Sun daga shi iyaka wucewa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa manzo Allah bawa Allah ne ko me Manzon sa ne. Wannan shine. Ana fada, ana fada. Ya kamata mu lura da wannan lafazin. An gane, ya kamata mu lura da wannan lafazin. Ta gama kada Allah sai sa muka ce muku duka wanda zai rasu ya tabbata duka samu kyar halifa falyahlif billah. Dole kasance tana so da su ba Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya shi. Amma duka wanda ya rasu man kana man halafa billah faqad ashraka, ya shirka ya Allah da wani. Yasa mu duba sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba me yasa su ba su suna cewa saboda manzo Allah? Me yasa? Shi mu fi sabon manzo Allah fahimta addini? Akwai wanda zai faɗi wannan? Shi mun fi sayyidina Abubakar fahimta addini? Mun fi Sayyidina Umar fahimta addini? Shin sun faɗi ire-ire wannan abubuwa? Shin sun ce su sun kai masai da ba su sallah, ba su azumi, su Allah ya fi musu, sun faɗi wannan zance? Ta yaya mutum zai dinga faɗi wannan zance? Abinda manzo Allah bai aikata ba, sahabai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, to kai awa a wannan zamani ka ce a'a kai ai Allah baka ba sabon addini, Allah baka sabon wani abu addini, Allah baka karin wani abu. Yanzu na mutum zai bullo a yau ya ce muna ai Allah ya ce mai shi yau yanzu sallah akwai sallah da za a yi a wannan lokaci so shi da za a yi sallah. Za ku gaskata shi? Jama'a na tambaye ku, za ku gaskata shi? Malam sai fito ce maka ai jira mafarki Allah ya ce min kaza, ya ce ko ya ce kowa ya layya juma'a, yanzu juma'a kowace juma'a ya layya. Kun gaskata ni? Misali ba misali ba ka gaskata ni malam. Eh? Saboda addini ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. To sai so ne fito ce muku a ayyau ai ni na mafarki cewa ai ni an bani wani sabon salati ya fi salati na ku.
Ya malaki kan na kuma ba.
Ba da zaka yadda?
Salati wahayi shi na suke.
Eh?
Suka ce wahayi.
Eh, wahayi suke fada. Bayan manzo Allah wahayi ya babu, addini ya ce babu kari. Yanzu misali na ce muku na mafarki, kun ga kun ce mun yarda da malam. Wannan shi ma gobe shi ma ce yayi mafarki kaza. Shi ma kowa sai fara mafarki kenan yi. Gobe jibi sai malam shi ma ya ce ai wannan shi ma ce shi kenan addini ya zama kowa na yana me kowa na kare na shi addini. Sai sa addini ba bautawa Allah da me da hankali da ra'ayi. Allah bautawa da me da nassi ne. Littafin da sunna ta me ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa hadithin Ali bin Abi Talib yana cewa law kana ad-dinu bil ra'yi, ya ce da kasance ra'ayi ne da inda za a shafa kan kufi da ta kasa zai ba ta sama zai. Saboda kasa shike datti ko ba haka ba? To me yasa ake shafa a sama? Saboda addini ne wahayi ne. Ba wato mafarki ba ne. Mafarki da kowa zai ba da ba shi mafarki malam kai. Kowa na mafarki ai dama. Da shi kenan kullum sa ta kawo sabon abu addini ba da ya mafarki wannan shi ma har Ismail yayi wannan yayi wannan yayi shikenan addini ya zama tabargaza kowa ya abu da gada. Kisa wannan ba addini ba ne. Addini ba gina addini kan mafarki ba. Ba gina addini kan wannan ba, addini an gina shi kan qala Allah qala Rasul. Wannan shine addini Allah subhanahu wataala. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Addini ya cika baya bukatan kari. Ya tabbata sahih Bukhari kitabul i'tisam, wani bai Yahudi zo Sayyidina Umar yana cewa indakum fi kitabikum aya law nazalat alaina latakhadna yawm eid. Yace kuna da wata aya cikin littafin ku inda mu Allah ya sauka mana mu Yahudawa da mu nake wannan aya a matsayin ranar Idi. Sai Sayyidina Umar yake tambayar wannan bai Yahudi ma hiya, me wancan aya? Sai ke ce mai al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Umar ke ce mai lalle na san ranar ka saka da wannan aya. Da ina ka saka da wannan aya? Yace an saka da wannan aya yawmu Arafa wa yawmul juma'a. Ranar Arafa da yaran juma'a da ba idi da a garin mu musulmi. Allah ka bai bace cewa addini ta tabe ta cika. Addini ba da bankari a addini. Isa yadda idan na ce muku ai gobe da mafarki cewa ai sallah yanzu shida za yi, ko ce sallar fajr yanzu biyar raka biyar za yi. Mafarki da kuma shikenan. Kaga bana za ka gaskata ne. Kaga mutum tabar gaza. To shi sabu ya ga cewa babu wata salati da tafi salati wanda ya fito bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aka to shi zo kai mana addini? Ni? Wa aka to shi zo kai mana addini? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Shi Allah ya to kai mana addini. Sai fito a bakin shi. Sabai suka tambaye shi, kaifa nusalli alayka ya rasul?
Ya katar su salatul Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wanda shi ne mafificin salati wanda ba su bai katar da sahabansa. Sai zan ce maka a ina da wanda ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, wannan zance ya kaji wannan zance? In ce maka ina da abin da ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina da abin da ya fi abin da Abubakar, Umar, Uthman, Ali suka yi addini da shi. Malam, wannan zance me nake fi wannan zance? Ni da na zo baya shekara dubu da wani abu, ce maka a ni yanzu zan kawo abu a addini. Bisa addini ta ce babu buƙatar kare misali ya jama'a. Dukkan wanda ke da wata tambaya dan Allah ya tambaya mu warware ko wani abu da ke damuka zuciya malam ka fito da shi kai magana. Na'am. Dangane da abin da muka faɗa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa assalam.
Ne ke zuwa wurin misali zan cewa malam ina son kan yi.
Na'am.
Kai za ka min istihara malam ko ni zan maka?
Malam ya tambaya mai kyau. Mutum sai zai ce malam da Allah ya bai duba, ya bai istihara. Istihara ke faɗa to shi kenan. Malam ba ta duba istihara ke faɗa to shi kenan. Malam ya bai istihara, ina so aure, ina so yi sana'a kaza, ina istihara. Zan cewa babu wata shari'a tafi shari'a tawa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da manzo Allah sai bari sai dai kai ta da bin al'ummarsa. A ƙarshen hajjatul wada, hajjar manzo Allah, hajji da ban kwana, yake ta bai sahabbansa, hal ballagt shida isa da sako Allah sallallahu alaihi suka ce na'am. Yace Allahumma fashhad, Allah ka shirya cewa na isa da sako ka zuwa gabe bayin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiya ke istikhara. Yace dai kuna da buƙata wani abu ko wata abu lamari ta shigo yana so ya ga bai zuciyarsa ko abin da Allah ya zaba masa dangane da wannan al'amari, to a karkasa zai istikhara. A karkasa zaka yi istikharar ka. Ko da je muka fada, kai da kake cikin masansi, kai addu'a Allah ya fi karɓa addu'anka. Amma yujibul muttar idza da wa ki fama wanda abu kai ke fama da shi kai sa kai a kada kai addu'a Allah bai zai ji ka, zai amsa maka. Kai bal addu'a ka ba fi shiga a lokacin so kana cikin bai masuwa. Ga hadisi manzo Allah sallallahu alaihi cewa Allah na jin kunya ba wanda ya daga hannunsa da addu'a ya ajiye hannunsa Allah bai karɓa masa ba. Wani zai ce to malam ka ce Allah ya karɓa mana, to me yasa kullum da ta addu'a arziki arziki arzikin bai zuwa? Mu sani cewa addu'a kai addu'a abubuwa guda uku ke faruwa. Na farko, in ba Allah ya karɓi addu'a ya baka abin da kake buƙata. Ko na biyu, a matsayin wannan addu'a la'alla da wani shari zai same ka, wani hasari mota ko na haka, sai Allah ya mai da wannan addu'a abin kare ka daga me wani abu da zai same ka da shari. Ko kuwa na uku, Allah ya jinkirta addu'a tashi alqiyama aljanna, sai Allah ya maka linkin linkin. Isa ka san cewa duk lokacin da kake addu'a, addu'a ka bai ka shiga. Kaga ce ah ni kullum da addu'a da addu'a baka alama, a'a kaga so sauri. Allah baya so ka sauri, wanda ke addu'a yana so sauri ya ga a'a ka ta'adda. Annabi Musa ya ta'adda, ya ta'adda, ya ta'adda, Allah ya halaka da Fir'auna. Amma Allah bai halaka da Fir'auna a lokaci ne ba, sai bayan shekaru ne Allah ya halaka da Fir'auna. Sanu a buƙatar bi haƙuri. Haka kuma sun cewa wani da wani zai yi addu'a Allah bai karɓa addu'arsa, me yasa? Akwai sabubban karɓa addu'a. Da farko, kana mushriki, Allah bai karɓa addu'ar ka dama ba. Kana hada Allah da wani, ta Allah zai karɓi addu'ar ka? Ba zai karɓi addu'ar ka ba. Zai tabbata a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So daga cikin sabubban karɓa addu'a mutum kana bai kai matafi ne, kai matafi Allah na karɓa addu'ar ka. Yace wa zakara ar-rajul yutil as-safar ash'atha akbara yamuddu ilayhi ila as-sama ya rab ya rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram walbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu li dhalik. Da farko, duke da kake samu, abinci da ke ci haramu, sai Allah zai karɓi addu'anka ba. A cikin sana'arka kana yaudarar mutane, kana sana'a auna shinkafa, masara, amma zo sai da masara sai ka rage, ka bubbuga abin aunawan. Wailu lil mutaffifin, masu da mutane da wurin auna. Kana yaudara wurin cinka, kana cin haramu, abin sa wanka kana samun shi ta hanyar haramu, kana sha ta hanyar haramu, sai Allah zai amsa maka addu'ar ka bawa Allah.
Kai ka kai maka adalci, ta yaya Allah zai amsa maka? Bisa kowa ya tunani, shi abu da nake samu na arziki yau da kullum, shin ta hanyar halal nake samu ko ta hanyar haramu? Mu ji tsoron Allah, kada mu ciyar da batattakin mu da abin da yake haramu, kada mu sa su kumbura suna kiba da haramu, kada mu sa su yi maiko da haramu, kada mu sa ƴaƴanmu suna ci da haramu. Ta Allah zai kira maka addu'arka? Ka yi haƙuri akan abin da Allah ya kaddara maka rayuwa, ka gode wa Allah akan wannan abu, ka yi haka kana mai gode wa Allah, ka ci gaba da tauhidi, tabbatar da tauhidi, tabbatar da buƙata ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine. Na'am. Wani sai mu rufe haka, Allah ya gobe sai insha Allah kuma za mu ƙoƙari za mu buɗe majmu'a wanda za mu dinga karatu a ciki, za mu dinga sanya recordings kuma wanda ke duka babu wanda ba shi da babban waya yanzu. Sai ka sauƙi kana saurara, ba za mu shi yawa ba, an jima minti 30 ko minti 20 kullum kana saurara, kana kara imani. Insha Allah za mu buɗe majmu'a, na tura wa malam link din, wanda ke so sai yi malam magana, malam sai ya saka ku cikin insha Allah. Allah sa mu dace. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.